A ta injiniya, ta injiniya.
Ba abin da ya kawo ni baki na. Asirinka ya gama tonuwa. Saboda ni na tabbatar babu wanda zai yaɗa mun wannan masifa na kai kaɗai ne. Da ka saboda na je asibiti an yi test ina da HIV.
To wani masifa?
HIV. Kuma na san kai ne zaka samu wallahi.
To ba ke kina nufin cewa dawon baki sani ba?
Na sani zan kawo kaina ne? Ai ba zan kawo kaina ba. Ka taɓa ganin
To ai ke ne na 19 kenan ai.
Sha
A kuɗi wasa ne? Oh mamaki ke.
19.
Ki daina irge, ai wallahi na lashe takobin cewa ba lalle ne in tafi ni kaɗai ba. Kin gane? Ba ni kaɗai zan tafi ba.
To dakata, ban maka musu ba. Tabbas na yadda ina da shi. Amma ka sani fa tallaka bani. Don wallahi na dinga yaɗa wa kowa kenan sai ya mutu. Hatta Anas Arkawa ai dan uwanka ne, yana masifar sona, ina guje mishi ne, amma na rantse da Allah har shi kai bari in ce maka ba Anas ba. Tun daga gyatumi da gyatuma zan fara lissafi har sai ta je ƙarshe.
Ke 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 ke, dakata dakata. Bari in gaya miki, kuɗi ne fa, ni injiniya ne, saboda haka dole ki bi abin da nake so. Don haka na gaya miki yanzu wannan maganar koma mene, ki haƙuri, kin gane? Za mu je asibiti, mu je a ɗora kikan magani kamar yadda injiniya ne kin sani, nan sa ki a tinta ɗan rufe.
Kuma dan na sha ka cutar da ni sai ka ce min baka da lafiya. Sai in haƙura da kuɗin.
To shikenan. To ya zaki?
Lalle ne in ci kuɗin?
To na yaushe yanzu kan dai yanzu abin da za a yi ya kamata ma mu koma ciki mu ɗan abu nan ko? Mu shiga ai ko?
Allah ya sawaƙe, wallahi Allah ya ko nawa zaka bar na haƙura, wallahi na haƙura.
A'a haba. Na ji dai ta injiniya, to shikenan.
Bani da masifar da take ciki na.
To iya haƙuri mana.
Sababbin ni ma sababbin kwastoma in samu in je ta yaɗa musu.
To ba matsala, mu dai ta injiniya.
Amma ni gaskiya ba wallahi da ka ga wallahi sai na ce ka sa roba.
Ba matsala, mu shiga dai, mu shiga dai.
Allah sai na ce ka sa roba. A wannan zalunci ne.
To ya za a yi injiniya mai kuɗi?
To kuma idan kana da kuɗi kuma sai ka dinga zaluntar mutane ko.
An Hafsa, ina wuni?
Lafiya ƙalau Aisha.
An wuni lafiya?
Lafiya lau, ya makaranta?
Wallahi alhamdulillah.
Kin ji yadda mu ba kya zuwa wajen ko?
A'a wallahi.
Mubarak. Wannan wani irin bazata ne kai mana kuma sai a taho ko ƴar wayan nan a bugo a ce za a zo, ai sai a yi muku wani abin daban ko?
Wallahi cewa ne ba zan gaya miki ba, sai dai ki gan mu bagatatan kawai na shigo. Daman na ce ni ba zan sanar da ke ba. Yanzu ma wani gun za mu wuce, na ce kawai mu fito in mun gaishe ki mun gama mu wuce.
To amma in banda abinka ai ba saboda kai za a shirya komai ba, saboda ita Hafsan nake magana ko?
Wai uncle, in tambaye ka. Na ga tun da ka zo kamar kake ta haɗa min rai, da fatan dai ba laifi ne ma.
To kuma yanzu Aisha, idan laifi kika yi mini ba zan iya gaya miki ba ne? Ba zan iya jibgar ki ba tukunna, ko kuma a'a in gaya miki ga laifin da kika yi mini? In laifi kika yi min ai ko kula ki ma ba zan yi ba. Ba abin da kika yi mini ko ɗaya.
Yanzu ke saboda Allah da Annabi Aisha, kamar ba a koya miki, sai dai ki cika su da surutu ko ruwa ko biki ɗauko kin kawo musu ba.
Kin ga anti, wallahi ba komai.
Wallahi ɗokin ganin Anta Hafsa ne, bari in tashi in ɗauko musu.
Ba sai kin ɗauko ba. Ai mu ma nan gida ne.
To ke banda ma an banda abin ki ma yanzu anti, wani yarinya ta isa da karuwa.
Za mu iya zuwa.
A gidan nan ina ne ba zan ina zuwa zan baka ɗan zan sha abu ko zan ci, zan je ci, zan ɗebo ni in ci ɗiba ci, kuma ai ni ba bako ba ne.
To ai dama ba kai nace ta kawo ba, ita Hafsan za a kawo. Kai dama ai dan gida ne, kullum kana nan fa.
To Umma, ni ma ai anti ni ma ai ƴar gida ce.
To shi ke nan Hafsa. Ba matsala, shi ke nan.
Ba wani.
Amma dai gaskiya ba a kyauta min ba da aka zo mun katsan sai dai in ga ku.
Ai yanzu ma wani gun za mu wuce na ce mu biya tukunna, zan kata na musamman ta zo ta wuni ta zauna ni in tafiya ta.
A sai dai ta kwana.
Eh?
Ni wallahi.
To ba komai hajiya.
Duk da ka sake kawo ta sai dai ta kwana.
To ba komai. Ga Aisha nan ya ce ta gida.
Saboda haka duk da aka ce za ki sake dawowa nan gidan dama ki shirya da sanin ki kwana za ki yi Hafsa.
Gaskiya ne.
To shi kenan anti, ai ba matsala.
Yawwa.
Gaskiya ne. Allah sa mu dace.
Amin.
Kuma inda kake sai ka
Mubarak.
Anti, ya aka yi?
Abin da ya sa na ce ka zo dama wata magana ne ce game da Sadiq abokinka wanda zai auri yarinyar da Rukayya ƙawar Aisha. Ina nan a zaune Umma mai kayan koli ta zo take bani labari wai an ce yana neman mata. Shine na ce bari in kirawo ka in ji daga gurinka.
To ni dai wallahi anti ban san wannan magana ba. Kuma ban taɓa ganin sa ba. Kin ga ko ba zan dorar da wani abu akan lamarin ba, wallahi ban sani ba.
Haka ne. To amma ka san cewa Sadiq ta hannunka ya biyo yake neman auren yarinyar nan. Yawwa, rigar mutuncinka ya shiga, iyayen yarinyar nan za su ba shi ƴar nan. To kaga ko tun da aka faɗi wannan maganar dole ne ka tsaya ka sa ido a kai. Ka lura ka ga irin abin da ake faɗa da gaske ne ko ba da gaske ba ne, saboda ka san idan abin ne ya tabbata fa aka yi auren nan to mu ma fa za mu shiga ciki.
Gaskiya ne. In Allah ya yarda iya gwargwadon iko yanzu ma in ban sa ido ba to yanzu zan sa. Zan dudduba duk abin da ya faru, in ma na ga da wani matsala to zan zo na gaya miki ko menene.
In Allah da iya iko na zan sa ido akan lamarin saboda aure ba a yin sa da wasa.
Gaskiya ne.
Eh, aure ya wuce wasa.
Kwarai da gaske. To da Allah abin da nake so kai kenan. Dama shi yasa na kira ka.
Ba da ba damuwa. Allah ya zan iya.
To shi kenan. Ba komai, na gode maka. Na gode. Tafiya za ka yi ka tsaya a kawo maka abinci ma.
Ni wallahi in ya wallahi tafiya zan fasinjojin ne yake ga yanzu an zo ya shiga gaba ɗaya ba fasinja, yanzu ne za mu ɗan kaka abubuwa.
To Allah ya ba da sa'a.
Yawa.
Allah ya ba da sa'a.
Dakata malam, zo ka. Dakata. A'a, to ka sallame ni mana. Magana fa nake maka kuma. Dakata mana, magana nake maka.
Ya.
Magana me?
Ya?
Wannan ki dawo ma yarinya ce sai wani bibiya ta take yi.
Ni ce ki dawo ma?
An gaya miki ki dawo ma.
Ba zan ga laifinka ba, haƙƙi na za ka bani.
Wani haƙi?
Wani haƙƙi? Wani haƙƙi ka sani? Kana ganin ko ka cuce ni ba ni ka cuta ba. Ba ni ka cuta ba kanka cuta. Ba za ka fahimci magana na ba sai mun haɗu asibiti wajen asibiti.
Eh?
Me take nufi wannan yarinya?
Wajen asin magani. Kai za ka san abin da ka take nufi.
Magani.
Dan ka kowa sani. Irin abin da nake gaya ma kenan. Yanzu daga dukkanin alamu wannan yarinyar da take magana kwa ta a wajen asibiti ta san me ta jaza ma. Sai ka ga wasu ziyarta asibiti a je a gwada. Me zan ma?
Abokina. Kai za ka taimaka min.
In taimaka ma da me?
Ka gaya min me take nufi wannan yarinya?
Sai ka je gurin likitan kamar yadda ta gaya ma, sai kun je kun haɗa a wajen can magani za ka gane. Lokacin da nake baka shawara ka daina wannan ƙazamar rayuwar. Kar ka manta yanzu fa ka sami yarinyar da zaka aura. Ni ko menene ya shafe ka ba za a ji daga bakina ba. Amma dan haka kai ma ka ɓoye sirrin. In ka tayar da kanka hankali zuwa kai ƙarami. Ƙarshe kuma mu je mu binne ka.
Wallahi ba zai yiwu ba. Allah ba zai yiwu.
Kaga tafiya ta.
Kaga.
Barka da yamma, Alhaji. Na zo na ga ka tsaya kuma ka yi shiru. Lafiya dai, Alhaji?
To abin da ya bani mamaki, na ga na baka aiki. Kuma mutane suna zuwa suna gaya min cewa kana shiga da mata cikin watan. Kuma shiga da matan da kake yi, an ce min akwai wani lokaci da ka shiga da wata yarinya kuma da kuka fito ka ɗauki kamar kuɗi kana bata.
Ranka ina tunanin anya ba injiniyan wanda ina ga dai mai simintin nan ne dai. Akwai guntun balance ɗin ta ko? Ina ga shi ne fa.
Ni dai ba wani magana ne ma ba, wani guntun bana duk ba shi na tambaye ka ba. Duk abin da kake yi a rayuwar duniya mutane suna kallon ka. Idan daidai ka yi, ka sani. Idan ma ba daidai kai ba, ka sani. In junan ka ɓata 'ya'yan mutane ko ka dinga zuwa kana ƙarya kana musu wani abubuwa, rayuwa ce. Duk abin da kai za a yi maka. Kuma abin da nake gaya ma, matsayin da Allah ya baka kana samu ana baka ginin gida ko wasu abubuwa ko su waye, amma kana fakewa kana lalata 'ya'yan mutane. To wallahi shawara nake baka. Ni dai gidan da na baka aiki in ka shiga da mace ka je kai wani abu da ita, Allah ya isa.
Alhaji, wallahi tun da kake ban kwangila, wallahi Alhaji ni ina tunanin ai kamar laɗifi nake wallahi. Alhaji ba na kula mata wallahi Alhaji. Duk sharri ne ba Alhaji.
Gaskiya ne. To ni dai abin da na gaya ma kenan. Idan ka ji ya ma amfani. Idan baka ji ba ruwanka. Shi yasa na ce zan same ka kuma zan ma bayani.
In dai wannan dai Alhaji zai kawo ka daina bani kwangilan ginin nan Alhaji, gwara ina samun ta ofis a gama ciniki a ɗan tura mata kuɗin ta dai Allah da wannan dai wallahi wallahi Alhaji wannan abu.
To ni dai ba abin da ya dame ni dan tafiya zan yi. Idan ka ji nasiha da nema duk abin da kai sai an ma a duniya. Wannan karatu ne ka sa shi a kanka. Idan daidai kai zaka gani, in ma sharar kai zaka gani.
Wallahi Alhaji ka san
Bar maganar dai kawai.
Alhaji. Kai mutane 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 mutane. Kai ba kiwon dabba ake ba kiwon mutum.
Yanzu dan Allah banda abinci. Ina gaya miki magana amma kina nuna kamar cewa ba za ki yarda da magana ta ba. Ni fa shawara na zo na baki. Kuma mutumin da na ganki da shi a tsaye ba mutumin kirki ba ne. In kin ga yaran da ya bata ko matan da ya bata za ki yi mamaki. Amma ke kin ga yanzu irin ya zo ya miki kuɗi ba ko ya gaya miki wata magana kina tunanin kamar abin da ya gaya miki gaskiya ne.
Shawara? Wai wannan kana tunanin shawara ce dama? To in dai wannan ce shawararka, gaskiya ni ba ta yi mun ba. Saboda haka ni ba zan rabu da shi ba, in ma so kake rabu da shi.
Shi yasa wata lokaci kuke bani mamaki. Kuɗi yana jan ku kuna shiga cikin matsalar da sai kun shiga sannan ku za ku dinga da na sani. Wannan shawarar
Ni ba zan rabu da shi ba, amma gaya maka.
To shikenan. Daman ni na ɗauke ki kamar ƙanwata ne in zo in baki shawara. Amma tunda ba za ki yi shawarar da nake baki ba.
Eh, daga yau ka ajiye na matsayin ƙanwata ka. In dai akan shi ne, ni fa ba zan taɓa rabuwa ma da shi ba, amma gaya maka.
To shikenan. Ai haka ake so. Insha Allah kuma da idan ki zaki gane gaskiya kuma sai kin yi kuka da idanunki.
Babu abin da zai same ni in Allah ya yarda.
To shikenan.
In ma baki kake ba.
Allah ba mu sa'a. A ɗora da abin da aka tsaya.
Insha Allah za a ci gaba.
Na zo ganin likita ne.
Asibiti ya fita.
Yau, na ji daɗin fitar tashi na sami. Wancan satin na zo ya yi min gwajin jini. Ya gaya min sakamako na. Ina tare da wannan cutar mai karya garkuwar jiki. Ƙanjamau. To shi ne nake so dan Allah ka yi min wani taimako. Insha Allah za ka yi. Ina so ka rubuta min wani result ɗin ne wanda zai nuna bayan da wannan tabbacin ina da wannan cutar.
Kai da ba likita ba, malam. Ai wannan aikin sai likita.
Ai shi ne za ka iya. Na tabbata da shi na zo na samu ba zai mun wannan ba. Taimaka min za ka yi. Ko nawa ne zan iya baka?
An dawo gaba da kuɗi kuma ai sai a abin nan ba matsala. Ba matsala. Ba matsala. Ba matsala. In dai za a abin nan ai wannan mai sauƙi ne.
Dama takardar na zo zan nuna masa sakamakon nan.
To, kaga haka yayi. Yawwa, kin gani gashi, ga sa hannun likita da kuma stamfi da ya buga. Sabida haka al'amari ya yi. Ko? Kamar yadda ya zamanto cewar kai ma ka kawo mana takardar shaida cewar an yi testing ɗinka, to mu ma yarinyar mun nuna maka kuma mun baka. Sabida haka wannan takarda za mu ajiye ta, idan wanta ya dawo sai mu nuna masa, don ba za mu yi abu ba tare da mun gaya masa ba. Ko ba haka ba? Ko Rabi, ko Binta? Shi kenan.
Shikenan, bara in je.
To.
Kin ga mai makeup ɗin nan na kira wata ta ce min tana hanya. Wai so nake ta yi ta ƙara so ka a African time ta zo ta yi ta miki kwalliyar nan kafin angwayen nan su zo.
Eh wallahi, ai ita Sadiya matsalar ta kenan, in ta ce maka ƙarfe 10 tun ana da sai 2.
Bari in ƙara kiran ta mu ji.
Ƙara gwada kiran ta ki gani. Shi ne kira ta.
Salamu alaikum. Ina umman naki take?
Tana cikin ɗaki.
Ko da ki dai na ɗan so mu mata bayani, amma bari in daɗa gaya miki. Kin san sha'anin aure cuɗani in cuɗe ka ne. Kuma dole sai ka gani ka kau da kai, ka ji kuma ka toshe kunnenka. Kuma sai haƙuri, saboda aure ibada ce. Ki zauna lafiya ke da mijinki. Abin da yake so ki bi shi so, abin da baya so ki fi shi ƙi. Ki dinga faranta masa, yi na yi bari na bari. Kin gane ko? Kuma kada ki yarda da tsogome-tsogome. Ƙawayenki su dinga zuwa suna kawo miki wasu tsogome na wasu maganganun da ba daidai ba. Kin fuskance ni da kyau ko?
Da fatan Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah kuma ya kaɗe fitina. Allah ya tabbatar da alheri a ciki. Kuma muna fatan wannan sha'ani da za ku yi na wannan taron jama'an na wannan fatin da za ku yi, a yi lafiya a gama lafiya. Tsakaninki da kowa ki fatan alheri. Ya zamanto cewa kowanne ƙawayenki su zo a yi abun nan lafiya ba tare da tashin hankali ba, ba tare da wasu munafunce-munafunce ba. Kin ji ko?
In Allah ya yarda baba.
Masha Allah. Yanzu zan koma shiga ciki in je in sada maman naki. Allah ya muku albarka. Ke ma kuma na ji ai abun naki ya kusa. To, Allah ya kai mu lokacin.
To yanzu Aisha, in dai banda abin Rukayya, me na kin yadda akan wannan abu da ake ciki? Wannan al'amari fa da ake ta fama ba wani ake ba, ita ake fa, lafiyar ta fa ake kare mata ba don wani abu.
Wallahi Umma, wai ita tana la'akarin cewa kar a ce yayi test yayi tunanin cewa ko ba a yarda da shi ba ko ana zargin shi ne. Kuma wallahi kin ga abban ta ya rantse ya ce in ba a yi test ɗin nan ba ba za a yi auren nan ba. Na ce mata kawai ta bari ai Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi.
Yawwa, to wannan ita ce addu'a kawai. In banda dai abu ma na yara, na yarinta irin nata. Shi fa test ɗin nan da aka ce a je a yi, da musulunci da al'ada duk ya yadda. A musulunci a al'adance duk abin yadda ne a je a yi. Kin ga ba wai tunanin fa a ce wai ciwon HIV ɗin nan ake gudu ba, a'a duk ba wannan ba. Ko saboda 'ya'yan nan da ake haihuwa sikila, ai a je a yi test ɗin nan a duba a gani ko? Ai gwajin yana da kyau.
Haka ne Umma wallahi. To ni ma dai haka na ce ta bari ai ɗin Allah ya sa mu dace.
Shi ne ba, amma ba rashin yadda ba ne.
Wai Umma, yaushe ne tafiyar nan tamu?
Aisha kenan sarkin rigima. Tafiyar ku ko kuma ni tafiya ta ni kaɗai Aisha?
Wallahi Umma bana son tafiyar nan kwata-kwata, ban so ki nisa da ni.
Aisha, ki min addu'a. Allah ya kai ni lafiya ya dawo da ni lafiya. Abin da nake so kenan. Gobe iwar haka fa, insha Allahu ina cikin Kanon Dabo. Ba fashi.
To Umma, Allah ya kai min ke lafiya ya damun da ke lafiya.
Shi ne magana. Kuma ki gaya min duk irin abin da kike so. Na yi miki alƙawari in dai na shiga Kano, duk abin da kika ce min kina so zan shiga kasuwa da kaina in je in siyo miki in dai bai fi ƙarfi na ba Aisha.
To Allah ya tsare Umma.
Amin. Kuma kin san zan tafi in barki a gidan nan. Aisha, kar fa in dawo in tarar abin da ba shi kenan ba, kin fi san halina.
Insha Allah ba ki samu matsala da ni ba Umma.
Ki kiyaye Aisha.
Ango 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 mijin amarya.
Aisha, tun yanzu?
Ina wuni ina gajiya.
Wallahi ba gajiya.
Tun safe muke ta kiran wayar ka switch off, na ce lafiya.
Wallahi Aisha, tun jiya wayana a kashe take. Saboda na yi busy ne is too much.
Shi ban ce to zuwa da kai ya fi saƙo, bari in gangaro da kaina. Dama kuɗaɗen hannunmu ne da ka ba mu wallahi suka ƙare. Ba mu sallama mai ƙunshi ba bare mai gyaran jiki. Shi na ce bara na taho da kaina na zo na karɓa.
Ai ina ganin ki na san ba zai wuce a ce wani abu babu ba. Don ku amarorin nawa kuke in dai an gan ku. Saboda me? Ai kashe wayar ma da waye ba caji duk saboda irin wa'annan ne. Yanzu ina 20,000 da na bayar.
To dan ka ba da 20,000 shine kai me? Kaga kar ka sa ran wannan ma in ka bayar za su isa dan za ka iya gani na dawo.
Raba ya da uwa da wahala.
Wallahi. To ai ku ba ma abin tausayi ba ne, me abin a tausaya mutum dan zai aure.
Yanzu nawa kenan za a ƙara muku?
To ba mu 20,000 mu gani kowa ta yi.
Kai?
In ba ta yi ba na zo na karɓo su.
20,000 kuma.
Ƙwarai da gaske.
40,000 fa kenan.
Shine me?
Ha.
Na ga daga ambatan 20,000 kana gumi ta bayan kunne.
To ba dole ba? Ku ba za ku gane ba, ku matsalar ku kurin kuke gani. Yanzu bari mu gani.
Ku maza ma wallahi abun sangartar taku ta fara yawa.
Bari ki ga 'yan canjin da suke jikina. Yanzu haka daga gurin mai fenti nake ma.
In ba su kai ba ba zan karɓa ba.
Ai tunda suka fito ma ai sun kai. Dan ba za ki so in koma da kuɗin nan ba ke kanki. Ungo riƙe wannan ko in ɗan rage ne amma dai riƙe ki gani.
Sun kai ko?
Tunda na baki ai sun kai. Wannan tunda ke gan su kurin ai sun kai ai.
Shikenan. Ta ce ka kira ta a waya za ku yi magana.
Ba zan samu dama ba gaskiya.
Ni bari in koma.
To shikenan. Sai da su iya.
Yanzu kaga abin da nake gaya ma ko? Wannan kullum abin da nake karanta ma a rayuwarka, na zo ran nan na ma faɗa amma baka ji ba. Saboda kwata-kwata rayuwarka, saboda babu Allah a cikin rayuwarka kwata-kwata, baka tunanin abin da kai za a yi ma a duniya. Yanzu duk garin nan babu wanda bai san cewa kana ɗauke da cutar HIV. Kana bin 'ya'yan jama'a, kana sa musu cuta, kana kaza kaza, har labari nake ji ka ce sai ka sa mata babu iyaka. To ni ba zan bakka daga cikin irin wannan mutanen ka zama bara gurba a rayuwa ba. Daman mu'amala ce ta haɗa mu da kai kuma ka gama mai. Babu ni babu kai, kai sabgarka. Sannan duk abin da kaga ya same ka a yanzu bayan na barka, to kai zargin kanka dan ni ne. Zan tafi zan gaya hukuma ga irin matakin da kake ɗauka, kana bin yaran mutane kana sa musu cutar HIV saboda kai baka da imani.
Amma Alhaji, ai hannunka ba zai riƙe mai
Idan ba kai shiru ba, idan ba zan zabga maka mari ba, Allah ya tsine min albarka. Zan ma mugun duka a gun nan. Saboda kai azzalimi ne, baka da mutunci. Kai yanzu idan kanwarka ce aka je aka samu ko ƴarka aka je aka yi mata wannan abun, zaka ji daɗi?
Alhaji, wallahi sharri.
Kada ka kai min shiru da Allah. Wallahi sai na je na gaya hukuma abin da kai, kuma ka jirace ni yanzu zaka gani.
Ni dan Allah Alhaji kai haƙuri, dan Allah ka gaya musu Alhaji, dan Muhammadu Alhaji ni garin ma zan koma da nan zan koma wallahi. Ni ba da ma zan koma. Ka haƙuri.
Aisha.
Na'am.
A yanzu nan Aisha dama baki fita kin tafi inda zaki ba? Kina nan kina kakale kakalen kwalliyar nan, ni a tunani na ma kin daɗe da tafiya. Kawai sai in zo in same ki a zaune. Kina nan kina wannan kwalliya da kuka sa a gaba kuke yi duk kuma da kanku wasu aljanu.
Umma, kin san fa ni ce babbar ƙawar amarya, dole sai na shirya sosai tunda ni zan gabatar da komai.
To in ke ce babbar ƙawar amarya sai aka ce ki kwalliya kuma da za ta fita amarya? Kike wannan kike tsugunne kina kakale kakale ba za ki tashi ki tafi ba?
A Umma, ina da so in shirya sosai ne kawai.
Da na san za ki kai yanzu biki tafi ba. Da Mubarak zan kirawo ya zo ya ɗauke ki a daidaita sahun shi ya kai ki.
La Umma, gara ma da baya nan wallahi, dan ya fiye ƙorafi da yawa.
Au, Mubarak ne yake korafi? Ƙanina ne fa. Shi ne yake miki korafi? To ba Mubarak ne mai korafi ba, ke ce ba kya son a yi miki faɗan gaskiya. A gaya miki laifin da kika yi a ce biki kyauta ba. To kin ce wa Mubarak yana korafi. Saura ni kuma sai ki gaya mun ko? To ki shirya ki tashi ki tafi. In ba haka ba kuma zan iya hana ki zuwa kina a babban ƙawar amarya. Ki shirya maza ki zo ki ɗauki kayan ki ki sa ki fita.
Salamu alaikum. Sannu Umma, ina yini ma?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya, ya taro?
Lafiya lau.
Sannu. Amarya, an sha ƙanshi. Sannan ku da wallahi mun ƙaru. Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Na ga ba ku shirya ba.
Karfe nawa za a tafi fatin?
Ƙarfe 5 ne Allah Eh, a'a, yanzu za mu sannan ku da ƙarasowa.
Na ga ba ku shirya ba.
Mun ƙaraso kenan.
Allah da yanzu za mu wuce.
Me yasa kike bayan kin riga kin san kin zara zaren?
Samarci manya.
Ki haƙuri mana.
Da Allah dakata. To me zai bata min rai?
Bayan kin san kin zara zaren.
To me zai bata min rai? Bayan na riga na gama da shi me ya rage?
Tunda kin miƙo miki hannu sai ku gaisa.
Ai saura mata ɗauka.
Kin san me? Sai ki ranki kawai, kin gane, kar su gane dan Allah.
Kin faɗa.
Kin ga yanayin mutane, kan mutane mun shigo ciki sai ga ganin kamar mun haɗa rai. Ki haƙuri ki saki ranki dan Allah zai yi.
Yauwa, dama na Allah ko na ji daɗin ganin ka nan, ina wani ɗan iskan abokin naka?
Wanne daga ciki, waye?
A wa zan tambaye ka? Aboki kamar kana wani abokin zan tambaye ka wanda ya fi wanda zan tambaye ka ne?
Abokan nawa da yawa, sai ki ware ki min classify ki ce mun wani. Amma Allah sa lafiya.
Wallahi lafiya ƙalau, kawai ina son ganin shi.
Kina son ganin shi?
Mm.
Kin ga ana tambaye ki lafiya kina wani ai wallahi lafiya kalau, kina wani murmushi. Ni zaki ɗaukar wa hankali ki dinga wani murmushi kina lafiya kalau. To duk abin da kuke ciki ke da shi ba wanda ba mu sani ba, ba wani abu da ya gare mu. Mun san komai, jama'a sun sani dalla dalla. Duk inda aka zauna a majalisa, gurin mai shayi, akan hanya, tallar zancen ku ake, ba abin da ba a sani ba. Ki zo kina wani lafiya kalau, to an san komai.
To kuma kai in ba abin ka, to kai an gaya maka dama ni ina jin kunya a ce na unguwa a san komai? Ka ɗauki lasifika ka ɗora kai shela a kofan gidanmu nake. Don haka na rantse da Allah kai shela duk abin kai zan iya cire gyalen nan mu sheƙa rashin mutunci duk da nake son mu sheƙa ni da kai bai dame ni ba. Kai tallaka ringa kai ni fa wannan harka abin da ɗauke ta sana'a ce, business ɗina ne.
Da haka kai ma ka daina wani surutu kace kace idan ka ga dama ka ɗasa ne ka zo mu yi magana ni da kai musulunta.
Waye?
Tsaya ka ji.
Eh.
Bar nan kai ka.
To shikenan.
Ni idan ina son mutum wallahi zuciya ɗaya nake son shi kuma tsakanin da Allah nake son shi. Wallahi ko baka da kuɗi ni na maka bi ka dinga bin kama bashi wallahi hankali in ka samu ka bani.
In dai ni ne miss call kwata kwata baki samu abin akan layi ba, kin samu discontinuity. In dai ni ne kin faɗo ba daidai ba.
Ba fa sai ka bani kuɗi ba fa, bashi ma zan iya bin ka.
Kin ga dakata, ki ci gaba da lalibe. Bana daga cikin irin waɗanda za a zo ana lissafin rejected. A ce ga wannan ya samu matsala ko ina da bandeji ko ana kokonto ko shakku. In zo in ci abu a dinga jin tsoron kofin da na sha shayi, ana tsoro a gurin mai shayi. Majalisar mu a zo a dinga lissafi da ni ina tsoron abin ina baya baya. A zo a sani a ciki, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Kuma wannan abin da kike gaya min idan wani bonus ne ko wani tallar gara basa only waya, to bana daga ciki wallahi. Duk inda ka ji irin wannan gara basar akwai rainin hankali, akwai nadama.
Gaskiya na ga alama.
To bana son in yi nadama, bana daga gara basa ko bonus.
Ka je ka kawai gara ana haura kai layin wayayyu kana komawa wani hau.
Kai.
Kun ga angwayen nan tun da suke ta magana.
To Umma, bari mu je, suna jiran mu dama a waje.
To Umma, bari mu je. Mu ma yanzu nan za mu shirya mu ƙaraso.
To a taya mu da addu'a.
Shikenan, sai mun ƙaraso.
To amarya an sha ƙanshi. Ki bar kukan haka, ki yi haƙuri.
Ki shiru ke ma.
Yi haƙuri amarya, haba.
An daina wannan yayin.
An daina wannan kukan in ke da za ki yi murna ki ta addu'a.
Ai yana da kyau saboda ka san yanayi na rayuwa yanzu dole sai ana blood test ɗin jini.
Da ya kawo mana. Gaskiya ne.
Saboda in ba haka ba sai a je wani ya cutar da wani ba a sani ba.
Kaga takardar da ango ya bani. Tasa ta awon jinin ce ya ce da mu ai lafiya lafiya an auna.
Eh, yana da
Eh, shine saboda ka baka ƙara su ba a lokacin.
Hawan jininsa?
Eh, wai jininsa ba mai lafiya ne ba wata matsala.
Eh, baba to ina zuwa.
Me ya faru haka lafiya? Na gani ya fita a fusace, ko lafiya?
Shine ni ma ban ga na ga dai kamar a damuwa a fuskarsa kuma har zuwa zuciyarsa. Allah ya sa dai lafiya.
Ce mu je. Mu za a yi wa wulaƙanci a garin nan da mutuncin mu a zo a zubar mana da mutunci ba zai yiwu ba wallahi. Kwata.
Wai yayi mene maka ne a rayuwa? Daga kai ni gidan fitina ko bari ba kai na zauna ba. Kawai da kaga mahaifiyar mu ta mutu ne aka ce mutunci mene maka?
Ki yi haƙuri ko me daga baya za ki ji kawai.
Wallahi Umma, al'amarin akwai ɗaga hankali. Saboda motocin kai amarya suna tsatsayawa. Muka shiga da amarya gida. Kan mu shiga ɗakin kawai sai muka ji yayanta ya tsayar da mu. Kawai ya zo ya ja ta suka fita.
Aisha kenan.
Yarinya ce ke shi yasa ba za ku gane abin da ake faɗi ba. Ba abin da ban sani ba akan wannan magana da ke. Duk abin da ake ciki na san labarin, an zo an gaya min. Kin san dai cewa ai an yi gwajin jini ko?
Eh.
Sadiq ya kai takardar gwajin shi gidan su Rukayya. To ƙarya yake, wannan takardar da ya kai ta bogi ce, ba ta gaskiya ba ce. Ainihin takardar da aka yi mai gwajin ba ita ya kai musu ba, ta ƙarya ya kai. Saboda cewa ya tabbatar mutane sun san cewa yana ɗauke da wannan ciwon mai karya garkuwar jiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, ki ce dai Allah ya rufa wa Rukayya asiri.
Ƙwarai da gaske, ai ba ƙaramin taimako Allah ya mata ba. Allah ne ya rufa mata asiri. Kin gani nan? Shi yasa kika ga ke kanki a tsaye nake a kanki akan maganar mijin da zaki aure. Ba na son kwashe-kwashe, Aisha. Kuma wannan gwajin da kika gani dole ne ke ma duk lokacin da kika samu miji a yi shi. Saboda ba zan taɓa ɗaukar ki ke kaɗai Allah ya mallaka min in je in kai ki in haɗa ki da masifa ba.
Gaskiya haka ne Umma, ke dai ki ta min addu'a Allah ya zaɓa min miji na gari.
Allah Ubangiji ya kawo miki nagari, Aisha, wanda zai riƙe ki da amana, ya ga mutuncinki kuma ya gani ma na wanki ko?
Amin Umma.
Ya sarki Aisha, in Allah ya yarda mijin da zaki aura sai ya zame miki abin alfahari a rayuwarki.
Allah ya amsa.
Saboda cin mutunci, ya za a mutum a ce a kawo mai amaryarsa a daren kurin na shigo kurin na ga wai wanta ya zo wai ya juya da ita. Dama wannan kurin wata rashin mutunci aka tanadar mu. Kamar yadda na gaya ma a baya, duk mutanen nan ba suna suke ba.
Ba rashin mutunci suka tanadar ma. Kai ne ka tanadar wa kanka rashin mutunci. Abin da ka tanadar wa kanka shine ya zo ya faru a kanka.
Duk abin da ka faɗa na bayan nan duk na daina shi.
Ƙarya kake. Ƙarya kake. Duk mutumin da bai ji maganar iyayensa, wallahi ba zai ga abin da yake so a duniyarsa ba, kuma ba zai ga abin da yake so a lahirarsa ba. Na so ma gaya maka, ina ta gaya maka, ina ce maka, ina gaya ma, ina cewa ka kula da duniyan nan. Saboda haka bari in gaya ma komai dan ka san na sani. Ka kai wa iyayen surukanka gwajin jini na ƙarya. To har likitan da kuka haɗa baki da shi na ji daga bakinsa. Babu abin da ban sani. Ka saka kanka a jangon. Ka saka kanka a bala'in da ba zai ƙare ba. Irin wannan tashin hankalin na duniya nake jiye maka. Daga ƙarshe dai kawai ka tsaya ka saurari abin da ka shuka, za kuma ka gan shi. Ba kuma wanda za ka gani a tattare da kai. Uwarka ta mutu, ita ce za ta haƙuri rungumarka. Ni kuma na gama duk abin da zan yi, na yi wa Allah godiya.
Assalamu alaikum. Ah, mutumin.
Ya aka me kaka nan?
A'a, ai kana cikin yanayin da dole a zo inda kake. Ai ba sai ka tambaye ni me ikawo ni ba, ni na san me ikawo ni, kai ma kuma ka san me ikawo ni. Abu ne na jajantawa duk mutumin da kuke tare da shi idan abu ki same shi na bacin rai, dole ka jajanta masa. Ba ni ba ma duk jama'a su san halin da kake ciki, wannan abun boyayye ne, ba boyayyen al'amari ba ne.
Allah saurara. Kai me yasa ka fiye munafunci ne? Eh? Daga yin abu jiya wa ya faɗa ma har zaka zo kai ne na farko wanda zaka fara zuwa saboda munafunci?
Wannan ba munafunci ba ne. Bayyanannen abu ne kowa ya sani. Munafunci shine abin da mutum zaka je ka yi da shi a bayan idansa. Abu ne isa same ka kowa ya sani, wanda suke munafuncin a bayan fage ana can ana yi, ni kuma na zo na same ka har gida nake jajanta ma, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, ba abin da zan gaya ma sama da haka.
Amin. Dan Allah ka bar ni da abin da yake damuna.
To abin da yake damun ka ai ya shafe ka, ya shafi kowa, ya shafi wanda suke tare da kai, ko ba haka ba?
Zaka iya tafiya?
Eh, Zan iya tafiya tun da dama zuwa ne.
Za ka iya tafiya?
Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Lalura ce, masifa ce ta riga ta faru, sai dai Allah ya tsare. Kai.
Aisha, kin ga abin da ya miya mun ko? Ba dan a ce yayana ne uwar mu ɗaya uban mu ɗaya ba sai in ce ba yayana ba ne. Daga kai ni gidan nan ko zama ba ni ba. Angon nan ma ko shigowa bai ba, kawai ya ce mu koma. Wannan wani irin al'amari ne, Aisha?
Gaskiya ni ma abin yayi matuƙar ɗaure min kai. A ce ai biki a kai amarya a rana kuma a ce an da ita gidansu. Amma kuma ba mu san abin da ya hango ba. Kisan an ce abin da babba ya hango yaro ba zai taɓa hango shi. Kawai sai dai mu addu'a Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Amma an yi biki muna ta farin ciki, mun yi bikin ƙawa, an yi dina, an yi komai. A ce kuma wai ranan ko kwana ba ta yi a gidan miji ba ta dawo. Kawai mu ɗauki hakan a matsayin wata jarabawa da Ubangiji yake son miki. Allah kuma ya baki ikon cinyewa. Ki yi haƙuri, ki daina sawa kanki damuwa. Komai zai wuce.
Shikenan Aisha, na gode. Mu je in raka ki.
Allah mun gode maka, mun ƙare maka godiya. Binta,
Na?
kin san abin da yake faruwa kuwa? Ilimi ya yi amfani. Shi ne Hausa suke cewa ilimi abokin zaman duniya, to har na lahiran ma. Kin gani yaron nan tun yana ƙaraminsa da na sa shi makaranta, ya yi firamare, ya yi sakandare, ya yi jami'a, ya fita waje, har ya yi kwas ya dawo. Ba don shi ba da mun shiga cikin wani takaici. Kina jin abin da nake gaya miki?
Ina ji.
Amman yaron nan ya so ya mana birin-birin, ya so ya mana lulluɓin biri. Ashe yaron nan yana da wannan cutar zamanin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi in gaya miki.
Kenan ya so ya cuce mu kenan.
A in ba don wannan yaron yana da karatu ba, ya ga wannan katin ba, kuma ya fuskanci cewar katin nan jabu ne, ba likita ba ne na gaskiya ba, kawai ya je ya bugo ya yi komai da komai, wallahi da yanzu kwaɓan mu ta yi ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama yana da shi yake so ya cuce mu?
Ba shi ne yake turjewa ba, a gaban ki a muka ringa magana da shi. Ke riga ya?
Na?
Yaki. To kin gani ilimi ya yi amfani. Idan ba don dalilin wanki ba, da mun shiga tasko, da mun shiga tsaka mai wuya. Shi ne ya ga wannan katin da shi wannan yaron yake cewa da ke ai an je an yi testin ɗinsa lafiyar salau. Ashe jabu ne, ƙarya yake yi. Saboda iliminsa shi ne ya ce wannan ba mai kyau ba ne, ƙarya ne da cuta a jikinsa. Kin ga da ya zama cewa ya ja mana, ya janyo mana, ya sa ma cikin wani mugun tashi hankali ba ƙarami ba. Ke kina nikiki cewa kina dagewa kina dorewa ce ke dole sai an baki shi, sai an baki shi, wai menene menene. To kin gani dai gashi wannan dan uwan naki ga abin da ya gano mana. Da yanzu kabari kusa. To Allah ya sa kin yi nesa da kabarin.
Wato abin da nake so in gaya maka shine, ita wannan cuta da kake damun kanka ba wai dan ka kamu da cutar kanjamau kana nufin zaka mutu ba ne. A'a. Ka gane? Matakar in dai za a tsora ka akan magunguna ka riƙa shan su, in Allah so ya da zaka warke salin alin ba tare da ka shiga damuwa ba.
Gaskiya dole in shiga damuwa. Dole in shiga damuwa. Abubuwan sun min yawa.
Ni ba ma cutar bace take damuna. Wallahi mutuwa zan yi.
Waye gaya ma za ka mutu?
Wallahi mutuwa zan yi. Saboda gaba ɗaya an tsane ni. Mahaifina ya kore ni, daman mahaifiyata ta rasu. Gashi an kawo min mata. A ranar aka fitar da ita. Yanzu ya zan yi? Na ran sa kaina. Ba na iya cin abinci.
Ka san Allah, ka san Allah, ka san Annabi.
Eh?
Akwai wani dan uwa nawa a Port Harcourt. Wani ofisa ne dan uwana. Wallahi tallahi idan ka gan shi ba za ka ce yana da HIV ba. Yana cin abinci, yana shan magani. Saboda haka kar ka daga hankalinka. Saboda haka ba wani abu ba ne in ka ce za ka zo, ka zo mu je gidana, ba wani abu ba ne, sai mu je ka zo gidan naka rayu.
Kawai ni gaskiya gwara in je gidanka saboda an tsane ni.
Kawai ka zo mu je. Su baban nan wan boy ma suka rayu bare kai shekara sanau da kanjamau a jikin shi.
San Dakta.